Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so mu ɗan ɗauki wani darasi akan wannan jawabi da shi wannan mutum yake yi, me sunan shi? Bari mu duba mu ga jawabin nashi game da wani mawaƙi da ya je Umara, sai suke ganin yana addu'a. Su Kiristoci wannan abin ya matuƙar ɗaga musu hankali kuma ya ba su mamaki. Me yasa? Akwai abin da ba su gane ba ne. So mai yiwuwa haka kai musulmi, kai ma wataƙila irin tunanin gare ka zai iya yiwuwa idan an haska maka ka ƙara gane waye Allah, sannan yaya alaƙa ka take da Allah subhanahu wa ta'ala. To shine dalili da yasa nake so in haska mana game da shi wannan mutumi da ya ga wani mawaƙi. Duk dai wannan mawaƙin dai gaskiya ban san shi ba, amma dai an ce shahararren mawaƙi ne a kudancin Najeriya, kuma an ce musulmi ne, kuma Allah ya ba shi dama ya je umra, kuma sai aka ga bayan ya je umran aka ga yana ta roƙon Allah a umra. To shine su wa'innan Kiristoci sai abin yake ba su mamaki. Abin sai yake ba su mamaki. Yaya za a yi wannan mutumi ya mallaki komai na rayuwa, duk wani abin da ake buƙata na duniya da ya kamata mutum ya samu, ba kuɗi ba ne gaya, ko kuma ka ce mulki, ko kuma duka dai misali Allah ya riga ya ambata mana shi jin daɗin duniya ne, yake cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati, sai ce minan nisa wal banina, sai ce wal qanatirul muqantarati min az-zahabi wal fidda, sai ce wal khaylil musawwamati wal an'ami wal haras, sai ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa an ƙawata wa mutane san ado na duniya daga mata, 'ya'ya, sannan dukiya, kadara, dabbobin ni'ima, dawakai da sauransu. Duka Allah ya ce wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. A wata ayar Allah ya ce almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Dukiya da 'ya'ya ita ce adon duniya gaba ɗaya. To za ka ga ɗan adam gayarsa in ya samu abin da yake buƙata ya samu a duniya, a mafi aksarin mutane shine su samu kuɗi, su samu mata, su sami yara. So illa ga wasu da za ki ga suna zartawa zuwa mataki na gaba shine mulki. Amma dai gaya mafi aksari shine mutane suna so su samu kuɗi. Ita ce gayan jin daɗin rayuwar duniya. So amma sai dai irin yadda masu imani suka fahimci jin daɗin rayuwar duniya yana da bambanci. Ko shakka babu wannan yana daga cikin abubuwa na jin daɗin rayuwa. So amma yadda al'amura da asalin jin daɗin rayuwa yana cikin ɗa'ar Allah ne. Bari mu gani misali, idan mutum ya samu kuɗi, ya samu 'ya'ya, to ƙaddara ka haɗa da ta uku, ya samu mulki. Shin duk buƙatunsa ya yanke a wajen Allah? Bai yanke ba. Ku saurari abin da yake faɗa game da addinin Musulunci dangane da zuwan wannan mawaƙin Umra Saudiya. Ku saurari me yake faɗa kuma sannan ku kalli bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe da Allah.
Between me and you, make we no lie to ourselves. Muslim people, Muslim people, make una tell us wetin dey for that religion wey una dey hide. Because if no be say something dey there, wetin Asake dey find again for this life wey Asake never get? Asake still dey hustle to touch, still dey hustle to touch that black thing.
Yakubu, manage.
Yes, sir.
You will feel it like you want to die, but you will not die. Is that clear?
Yes, sir.
Yeah, there already. Is that clear? Is that clear? Shout a boom! Boom! Ina kwana your
Hustle to touch Bismillah. Asake still dey hustle to touch Mashallah. Because nothing anybody wan tell me, that thing name go be Mashallah. If una know wetin be the secret of that, Baba, I swear, I dey gather money make I go Mecca. I dey go touch that thing. I dey go touch that thing. Nothing anybody wan tell me. Abeg, make una tell me which I dey look for better Muslim name, because Joseph suppose be Yusuf. Abi? Make person give me, make una give me name, make una give me name, make una give me name. Next year I dey go Mecca. Nothing anybody wan tell me. Eh?
Una no dey see the hustle. Una see hustle.
Dá dúró ni ẹjọ́ torí Ọlọ́run, ẹ má gbé mi mọ́ kínní o, mo ò síbẹ̀, mo ò síbẹ̀ gbà tó ń po.
To jama'a, ku saurari jawabin da yake da Turanci yake, me yawa kawai na fasajin Turanci. Yana cewa shi yanzu wannan mawaƙin me yake nema a duniya wanda bai samu ba da har yake zuwa ɗakin Ka'aba? Sai yake cewa wallahi addinin Musulunci akwai wani sirri a cikin ta. Har ma yake fatan cewa shi yana fata Allah ya bashi kuɗi ya je garin Makka ya je ji me ake ji. Kirista ne fa. Ya ce wallahi wannan yana nuna cewa addinin Musulunci akwai wani sirri a cikinsa. Kuma gaskiya ne, akwai sirri. Mu da muke cikin Musuluncin, wanda ya samu gamsasshen imani ya ɗanɗana daɗin ganawa da Allah, shi yake gane wannan sirrin. Ba mutumin da ya rayuwa irin rayuwar fasikai ba, ko kuma ya rayuwa irin rayuwar jahilci ba, yana musulmi amma bai ma san musuluncin ba. Ina nufin mutumin da ya fahimci Allah, ya fahimci addini, ya kuma karanta mai Allah subhanahu wata'ala yake so, kuma yake bin Allah sau da kafa, wala shi zai san daɗin da'a. Duk mutumin da ya ɗanɗana daɗin da'a, wallahi saban Allah ko rayuwa ta saban Allah bai taɓa burge shi, saboda kullum cikin zargi yake, kullum cikin zargi yake. Amma rayuwa ce ta da'a, zaka ji kana cikin ni'ima, kana cikin kwanciyar hankali. To abin mu je zuwa tambayan shi na gaba. Yanzu dai yana fata ya je Makka, ya ce gashi yana taɓa Ka'aba, me yake nema wanda bai samu ba? To kaga su da masu kafirai, Allah ya riga ya ba mu labarin su, yake cewa zalika mablaghuhum min al-ilm. Ilimin su gaba ɗaya da gijin su a duniya ne, ba sa wani lissafin lahira, ba sa lissafin lahira. Ko da kace suna maganar lahira, magana ce ta fatan baki. Amma mafi yawan kafirai gwagwarmayar su a duniya, yasa suke tunanin idan mutum ya samu abin duniya baya bukatan Allah, idan mutum ya samu abin duniya baya bukatan wani mai suna Allah. Kuma wannan yana daga cikin rayuwar da wasu hatta musulmi suke a wannan duniyar. Idan suka samu duniya ba sa bukatan Ubangiji, saboda suna ganin cewa gayar abin da suke nema sun same shi. Kuma wannan ba ita ce gayar ba. Babban gayar da mutum zai samu shine ya samu saduwa da Allah, yaddan Allah. Bayan game ga yaddan Allah sai kuma aljanna. In mutum ya samu aljanna ba shi ma ba gaya ba ce. Gayar ita ce mutum ya sami yardan Allah. Shi yasa yana daga cikin kyauta na ƙarshe da Allah subhanahu wata'ala zai wa 'yan aljanna shine sai ce na halatta muku yadda ta, ba zan sake yin fushi da ku ba har abada. Kaga wannan yake nuna cewa ga aya cikin Qur'ani Allah ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ko me ka samu, Allah ya ce ka ci gaba da bauta min har sai mutuwa ta same ka. Kenan gayar musulmi da yake zuwa aikin hajji ba dan yana zuwa ba ne dan ya samu kuɗin da zai sayi mota, ba yana zuwa ba ne dan ya samu kuɗin da zai sayi gida, ba yana zuwa ba ne dan ya samu abin da zai samu mulki. Yana zuwa ne saboda ya sami yardan Allah. Amma wa'annan abubuwan dan riba kafa ce, saboda nan ake barin su. Asalin abin da ake buƙata shine mutum ya samu abin da zai rayuwa mai kyau a duniya, ta yadda zai bautawa Allah ya sami yardan Allah. Duk wa'annan arzikin da kaga Allah ya tara a duniya, manufarsu shine idan mutum ya samu arzikin ya bi Allah da wannan arzikin. Idan mutum ya samu wannan arzikin sai ya samu natsuwa ta hanyar bautawa Allah, ba wai idan ya samu arzikin kofofin sabon Allah su buɗe masa ba. Ita ce mai gaya na wato ainihin samun wa dukiya. To kaga wannan tunanin da wannan mutum yake ita ce tunanin mafi da dama daga cikin musulmai, shine mutum yana sallah yana fata dalilin sallah ya samu arziki. Manufar bautan Allah shine a samu yardan Allah da aljanna. Abu biyu ne ake so manufa na bautan Allah. Gayar abin da ake buƙata waye biyu ne. Duk wanda kaga yana bautan Allah, idan ba wannan ita ce gayarsa ba, to ya samu feluwa. Gaya ta farko shine kana fata Allah subhanahu wata'ala ya baka aljanna. Na biyu shine Allah ya yarda da kai, ko kuma mace kana fata Allah ya yarda da kai ya baka aljanna, ita ce gaya. In ka hada da ta uku shine Allah ya kare ka daga shiga wuta. Ita ce gayar duk wani ibada da muke yi. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa ashe wannan nau'i na bauta da muke yi ba manufar a samu duniya ba ne. Ko ka samu duniya kana buƙatan Allah. Shi yasa za ga da daman su mutum ya samu kuɗi baya zuwa coci. Da daman su idan mutum ya kai mai samu mulki ba a ruwan shi da coci. Sai dai kaga dai in ma zai maganan addini sai dai ga yana yi ne saboda ya kuntata wa musulmi, amma ba don addini ya dame sa ba, ba don addini ya dame shi ba. Amma musulmi ne zaka samu ko shugaban ƙasa za ga yana zuwa Ka'aba yana roƙon Allah. Saboda wannan yana nuna maka hakikanin addinin gaskiya, ba wai addini ba ne da yake buƙatar duniya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ce duk wanda lahira yake buƙata, roman lahira yake so, Allah ce sai mu kara mai sama da yadda yake buƙata. Amma idan duniya yake so, Allah ce sai mu bashi duniya, amma a lahira bai da rabo.
To shi yasa zamu iya fahimtar su kafirai, Allah ya ce wato ma wa khalaqana as-samaa wal arda ma bainahuma batila. Allah sai ya ce zalika dhannu alladhina kafaru. Kaga wannan zaton kaga ta tabbata. Allah ya ce ban halicci sama da ƙasa dan wasa ba, amma wannan ita ce zaton kafirai. Zaton su duk abin da Allah ya na duniya nan kawai yayi shi ne dan amori, amma manufar Allah shine a samu natsuwa ta hanyar bauta masa. Duk abin da ka sani Allah ya mana na ni'ima, wallahi manufarta shine mutum ya samu sauƙi yadda zai fahimci ubangijinsa, ya samu sauƙi yadda zai isa zuwa ga Allah. Fanka, AC, TV, ka samu damar da zaka san Ubangiji ta hanyar wa'azzuka da ake turawa, waya, internet, dukkan abin da ka sani saboda ka samu sauƙin isa zuwa ga Allah ne. So muna fata wannan zai zama na izina a cikin wannan bidiyon, kuma in Allah ya da zamu zo mu yi karatu na musamman akan san karatu ya biyo ta wajen. Allah ta'ala muke roƙo ya amfanar da mu ya kuma ƙara mana imani, ya ƙara mana sabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka yan uwa, muna ci gaba da sanar da ku game da ci gaban ayyukanmu da muka fara tun kafin azumi, ko mu ce dab da azumi, shine aikin ginin makaranta da muka fara, wanda zuwan azumi ya sa muka dakatar da aikin ginin makarantar, muka ce sai bayan sallah. So in Allah ya da sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan aiki kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuke gani, muna da plan ɗin hoton makarantar da mun sha nuna wa mutane da kuma yadda aikin ya fara. Za a yi hawa ɗaya, sannan kuma akwai wajen kwana wanda muke sa ran insha Allahu ta'ala zai zamana cewa akwai bodi. Nan gaba zai zamanto cewa za mu iya yin bodi a wajen da masu haddan Qur'ani, irin wanda ake shekara ɗaya yaro ya haddace Qur'ani. So muna ƙara kira zuwa ga mabiya masu kallon karatukan mu da masu kuma kishin addini, masu so kuma su saka hannun jari a cikin lahirarsu, su samu rabautuwa duniyarsu da lahirarsu, su kuma samu sadaka jariya, su saka hannun jarinsu domin ci gaba da wannan aiki. Hawa ɗaya za mu yi, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Kun san idan abin da aka ce gini hawa ɗaya za a yi, daman so mai hawan ya fi haka, to amma ba ma so mu ɗauki abin da ba za mu iya ba, ko kuma mu ɗauki abin da za a ɗau lokaci ba a gama ba. Shi yasa muka zaɓi mu hawa ɗaya, wanda dan gaba insha Allah ta'ala muna sa ran mun ƙara samun dama za mu sake faɗaɗa abubuwan, amma dai for now, for beginning, za mu fara da wannan hawa ɗaya insha Allah ta'ala. Kamar yadda mutane da dama sun taimaka, amma dai ayyukanmu na azumi, ciyar da marayu, gajiyayyu da kuma aikace-aikacen tafsiri da masu kula da shi, shi ya dakatar mana da wancan aiki, saboda ba za mu iya haɗa abin biyu mai shi lokaci guda ba. Sai muka ce za mu aje shi aikin ginin zuwa bayan sallah, sannan sai mu zo mu ci gaba. Akwai mutane da dama da suka yi alƙawarka, amma ba su kai ga cikawa ba. Akwai wanda kuma sun cika gwargwadon abin da suka samu, kuma insha Allah ta'ala da shi za mu ci gaba da wannan aiki bayan sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya bada ikon taimakawa. Wanda ya san yana da wani mutum babba da ka sani cewa zai iya ɗaukan ayyukan alkhairi irin wannan yayi, ko ya ɗauki nauyin ginawa gaba ɗaya, ka san shi, to ya kamata ka tura mashi wannan bidiyon ya gani, ya taimaka ya saka hannun jari domin ganin an ɗauki nauyin irin wannan makaranta baki ɗaya. Amma ba laifi taro sisi ma, haɗin kanmu ta fuskan, tunda haɗin kanmu ne yasa aka fara aikin, aka kai wannan mataki na haƙa foundation da kuma fara ɗora tubalin buro da kuma samar da me sunan shi, ga yanan da suna, borehole a wajen. So muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. Kuma duk yankin wajen da ba makaranta sai wannan ƙwaya ɗaya, wato guraren da wannan unguwa da ake gini ba makaranta. Duk in za a tafi makaranta sai an shiga gari, wato an harba wata unguwa kenan a cikin yankuna. To shi yasa na ga filin da nake da shi a wajen ya kamata ya sacrificing kuma nemi taimakon mutane a zo a yi wannan aiki tare, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda suke so su ci gaba da taimakawa, ga account number mu kamar haka: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake so ya nemi ƙarin jawabi a wajenmu zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ɗina 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, insha Allah ta'ala 24 hours muna duba za mu amsa. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wanda suke wajen Najeriya, wanda su kamar mutanen Nijar da sauransu, su suna yawan amfani da Nita. To duk wanda yake so ya tura kuɗinsa ta Nita, To shi ma yana iya amfani da namban nan ta WhatsApp ya mana magana, sai mu tura mashi da namban nitan, sai ya wato ainihin tura abin da zai iya tura. Muna fatan alkhairi gare ku da duk wanda suka ba da gudunmawa. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Akwai wata Hajiya Zainab ta ba da kayan marayu a raba. Ina ji ana sauran kwana 2 sallah, shekaran jiya kenan mun rarraba da kuma gajiyayyu. Alhamdulillah, Allah ya saka mata alkhairi. Ita ma ta ce za ta sa hannun jarinta a cikin wannan gini na makaranta. Allah ta'ala ya ba da, ya biya musu bukatunsu baki ɗaya. Allah ta'ala ya faranta muku kamar yadda kuke farantawa addinin Allah. Allah ta'ala ya ninninka muku dukiya kamar yadda kuke bayarwa. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan aikin ba tare da tsayawa ba tunda azumi ya wato ainihin shuɗe. Allah ta'ala alam. Allah ya karɓa ayyukan mu. Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Bari maimaita da Hausa tunda wasu na san ba sa jin Turanci. Sunan account number shine 0009899393 000, ina maimaitawa, 9899393. Yawa, shine account number na wato ainihin sunan wato ainihin bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Number da za a same mu ta Hausa shine 09031692424, insha Allah ta'ala.